أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ci gaba da bayanin mu da muka faro a zango na farko, martani ga ainihi Malam Murtala Asada Sokoto ga muhadararsa da ya yi mai taken abubuwan da ake yi a Hubbare. To a gaba karatun sa na biyu ya kawo magana akan abin da ya shafi cewa shi ya san wato malamai 'yan ta'adda a cikin garin Sokoto waɗanda suke sa ana kashe mutane. To abin da ke faruwa, akwai wani rashin adalci da shi Malam Murtala a cikin wannan magana tashi, cewa wato da ya ce zai tona asirin da ake ta dahe-dahe, ya yunkurin ya tona wannan asirin 'yan kwanakin baya, ya ce wasu dattawa suka tattare shi, amma daga baya yanzu ya sa kafa ya yi shuri da alfarmasu dattawan, zai tona asirin. Asirin da kuma ya ce zai tona shine ya yi bayanin akwai malamai 'yan ta'adda waɗanda suke sa ana kashin mutane a Sokoto. To a wani abu da abin lura shine sai ce suna sa ana kashe mutane a Sokoto, amma mutanen sai ya ƙi faɗin wasu waye su waɗannan malamai 'yan ta'adda, kamar da ya faɗa shi a bakinsa, wal iyazu billahi, suna kashe a Inyamuran Sokoto ne, ko suna kashe Yarabawan Sokoto, ko suna kashe Fulanin Sokoto, ko suna kashe Turawan Sokoto da sauransu. Ya kamata ka ayyana yi, ya kamata ka ayyana. To dalilin da yasa ya kasa ayyanawa, shi karan kansa idan ya faɗa ya ce wayannan malamai wai 'yan ta'adda ne saboda ainihi suna sa ana kashe 'yan Shi'a a Sokoto da sauransu, wallahi ko jakin Sokoto sai ya Allah wade da shi, ko jakin Sokoto sai ya Allah wade da Malam Murtala. Domin ya kamata mu saurare shi mu ji cewan da ya yi, ya shirya ya tona asiri. Asirin wa? Asirin masu kashe 'yan Shi'a a Sokoto, asirin masu kashe 'yan Shi'a a Sokoto. To bari mu sa shi da kun sai mu biyo da bayani insha Allah, sai ku ji.
Na ɗauko shinhiɗa ta ne zan bayani, an ka samu wasu dattawa da aka ganin girman su Sakkwato sun ka ce don Allah ka rufe asiri ka a yi kunya, saboda in ka buɗe ta kunya za a yi. To lokacin watan kunya ya tsaya. Kun san dalili? Waɗannan mutanen sunan mutum suka rubutawa, a rubuta mai takarda, a aika mai gida ne, a bashi date na kashe shi, ranar ta yi a kashe shi. Na huɗu ina da list sama da mutum 40 waɗanda sun ka tura a kashe. Kuma wannan magana na haɗa ma darakta SS na jihar Sokoto ita, duk jami'an tsaro na sanashe su cewa in dai da gaske ana biɗan 'yan ta'adda, to a ga Murtala Bello. In ana biɗan 'yan ta'adda, na ce cikin malamai jihar Sokoto akwai 'yan ta'adda. Jama'a, duk wanda ka turawa a kashe mutum ɗan ta'adda na ko ba ɗan ta'adda ba? To takarda suka rubutawa, a rubuta sunan mutum, kuma ka san jahilci, kuma wai mutum ya rubuta suna ne cikin takardun nan har sunaye akwai. Ka kai kanka masallacin Shehu rana kaza. Najeriya ko ta kai babu Allah, babu dalilin da zai sa a kashe ka. Da hujja aka yaƙuwarka, ba da makami ba. Don haka sun kashe mutane, sun roshe gidajen mutane.
To jama'a, kun ji shi ko? Cewa ya shirya ya tona asiri ya fallasa cewa ba wasu malamai suna rubuta sunayen wasu mutane. To wayannan mutane 'yan Shi'a ne. Ka ko da yake cewa shi bai jin tsoro, ba su jin tsoron kowa, kuma ba su bai ma wato gudun gobe a ce wato yana kabari ko ya mutu ma kwata-kwata da sauransu. Kaga wannan zai bayyana gare ka cewa duk barazanar banza ce yake yi. Menene dalilin kada ba za ka faɗi waɗannan mutanen ba? Sai ka ce suna rubuta sunayen 'yan Shi'a, suna tilasta su cewa sai su kai kansu masallacin Shehu Dan Fodiyo su tuba ko kuma su hallaka su. Kawai shi kenan, ka huta ma kanka. To amma abin lura nan shine, Musulunci mun sani bai yarda da cewa ka yi ta'addanci ba, amma Musulunci ya yarda da duk wanda ya maka ta'addanci karama. Musulunci ya yarda da duk wanda ya maka ta'addanci karama abin da ya maka. Ba zan ba ku dogon labari ba, amma duk wanda ya san yadda ainihi da'awa wadda Malam Nuru na Ta'ala Hausa da hafizahullahu yake jagoranci, shine ya sani Abin da ya faru a Sokoto, Sokoto tana cikin wuraren da 'yan Shi'a suka yi ƙarfi sosai a cikin a Najeriya, kuma ba su gushe ba suna tallata shi'ancinsu, suna cin karensu ba babbaka a ina ma har cikin masallacin Shehu. Wannan yasa ainihi Malam Umar Hamza ɗan Mai Shiya rahmatullahi alaihi ya miƙe tare da matasa a Sokoto, suka ci gaba da da'awa a nan masallacin Shehu inda 'yan Shi'a suke da'awa. Suna bayani akan cewa waɗannan mutane masu kururuwa cewa za su yi shari'a musulunci, za su yi mene, za su yi mene, suna faɗa da zalunci, ƙarya suke yi. Shi'a suke talla, kuma Shi'a ba addini ba ce, Shi'a kafirci ce, Shi'a shirka ce da sauransu. Kuma alhamdulillah yana bayani da dalilai, yana ɗauko jaridar su ta Almizan ya kafa dalili, ya yi bayani, ya kawo hujjoji daga malamai da littattafan magabata. Mutane mazauna Sokoto a hankali a hankali suna fahimtar yaudarar 'yan Shi'a, suna gano makircin Zakzaky da Khumaini da sauran ainihi su Kasimu Rimin Tawaye, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, da su ainihi Sidi Maniru, jagororin 'yan Shi'a na Sokoto, suna gano makircin su, asirin 'yan Shi'a na tonuwa. Da suka duba suka ga a hujjance da dalili sun kasa mukawama da Malam Umar, sai suka dawo wato ainihi mahangar barazana, saboda shi dan Shi'a dama wato ainihi dan ta'adda ne, dan ta'adda ne. Wannan magana babban malamin 'yan Shi'a Dr. Musa Musawi ya faɗe ta a cikin littafin sa Shi'a wa Tashih, fasali musamman ya buɗa da kila magana ga za ta halarto mini da na zo muku da wannan littafi Shi'a wa Tashih. Ya faɗa ƙarar cewa daga cikin manyan malaman duniya waɗanda suke 'yan ta'adda da ke kashin junansu ba irin malaman Shi'a, suna kashin junansu ma akan kumusi. To sai suka ɗauki matakin barazana ga rayuwar shi Malam Umar, sun kai mai hare-hare ba wuri guda ba. A asarar kawa kawai harin da aka kai an raunata kusan mutum 40 har an yi jina-jina. Saboda haka wannan yasa mutanen gari suka ga to misa 'yan Shi'a za su zauna ba ku da kukuna cikin masallacin mutane. Yanzu shi Malam Murtala ya kaddara 'yan Shi'a su zo, ko 'yan kalakato ko wasu waɗanda shi ba 'yan aƙida su bane, su zo a cikin masallacin su Mabera suna ainihi tallata wato miyagun aƙidu. Mutum ya zo a irin masallacin Shehu ya zo ya kahirta sahabbai, ya zagi sahabbai, ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usmanu, ya yi shagube ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokaci guda. Mutane duk mutane ba su hadira musu ba, ba su buge su ba, an ci gaba da bayani na dalili, a kawo hujja da hujja, wanda ni na tabbatar da su ba za su yi hankali haka a masallacin su ba. Amma aka ci gaba da da'awa ana faɗakar da mutane. 'Yan Shi'a suka yi ƙoƙarin ganin cewa su ba za su lamunce muƙawama ta hujja da hujja ba, za su kai hare-hare da attack. Suka yi attack, sun sha raunata shi Malam Umar Hamza, su sassare shi jina-jina sai ya kwanta. Kuma hidawa ce wallahi tallahi ya lashi takobin in wannan da'awa za ta ce da rayuwarsa, wallahi ba zai bari ana zagin sahabbai da matan manzon Allah a cikin masallacin Shehu ba. To a taƙaice dai wannan shi ya haifar da rigingimu rigingimu. 'Yan Shi'a su suka fara kai hare-hare. Shugaban 'yan Shi'a Kasimu Rimin Tawaye ya ba da sanarwa musamman cewa duk inda aka samu Malam Umar Hamza ɗan Mai Shi'a a kashe shi, kada a bari ya sha. Ya ba da wannan umarni, kuma ya ce umarnin nan ko ina a shirye ke ya aiki. So da ƙarshe wannan dai shine ya faru. 'Yan Shi'a sun kashe mutane, su suka fara, sun kashe mutane ahli sunna, mutanen su su ma an kashe musu. Amma abin da zai baka mamaki, Malam Murtala Asada da ke zaune garin Sokoto, saboda ɗayan nifaƙa saluliya, wai kai ka ce bai san abin da ke faruwa ba, shi bai san sanadiyar abin da ya faru ba, shi ka ce bai san sababin rigimar Shi'a da ahli sunna a garin Sokoto ba. Saboda haka 'yan Shi'a su suka fara attacking ɗin mutane, su ma aka maida attack a kansu, sun kashe, an kashe musu. Malam Murtala, don me zaka dawo yanzu saboda munahuci ka ce wai 'yan Shi'a su kawai aka rubuta sunansu ana dare musu? In fact sun ma zo musu da sauƙi, in har suna rubuta sunan su ce ma dan Shi'a ka kai kanka masallacin Shehu ka tuba, in ka tuba shikenan sai a ƙyale ka, tare da ta'addancin da ka yi ma ahli sunna, tare da ta'addancin da ka wa ahli sunna, amma in ka kai kanka masallacin Shehu ka ce ka tuba, kuma sai a ƙyale ka. Amma abin da zai baka mamaki, bari ka ji abin da shi Malam Murtala yake cewa saboda rashin adalci irin nasa.
Cewa idan an kai musu hari, su hilin ƙwallo ma za su mai da gidan su Malam Nura Hausare. Ba ma kiran su za su yi su zo su tuba ba, kamar yadda su shi ya faɗa, su Malam Nura suke rubuta ma 'yan Shi'a su je su tuba a masallacin Shehu. Shi ba magana tuba ba ce. In an kai mai hari, shi za su mai da gidajen su Malam Nura hilin ƙwallo. Bari ku saurare shi.
Saboda haka yanzu asirin su na ya kai tonuwa. In kuna son ku tabbatar da gaske muka yi, don Allah duk wani wanda abbiye da aqidan mu a tare shi ko da so guda akai mai hari. Wallahi mu mai da gidajen ku kamar hilin ƙwallo. Wallahi duk mai jin maganganun da muka yi ya san da gaske muka yi. Wallahi mun yadda mu mutu, wallahi ban bakin cikin a ce gobe war haka ina cikin kabari. Saboda haka mu da gaske.
To kaji hukuncin da shi ya ba su. Shi hukuncin sai in an ka taɓi mutum guda mai aƙida su, to gaba ɗaya gidajen su Malam Nura za su koma hilin ƙwallo. A'a, ya subhanallah, malakun kai fata kumu. To su Malam Nuru, kaga yan Shi'a sun yi atakin nasu, sun yi atakin masu aƙidunsu, ba su ba mutum guda ba, suna nan bargaja waɗanda sun kawa ta'addanci. Akwai limamin da sun ka sassare guntu biyar, sai da an ka haɗa shi cikin buhu sannan an ka iya haɗa wannan dattijon tsoho ɗan shekara kusan 70. Yan Shi'a sun ka daddatsa shi guntu guntu. Malam Murtala, duk ka sani akwai, ko ka sani akwai majalisar malaman Sokoto ta yi zama musamman akan wannan, kuma malamin ka in kai baka sani ba, Malam Musa Lukuwa ya san da wannan ta'addanci ne yan Shi'a suna nan bargaja waɗanda sun kai. To kaga yanzu kaga wannan hukunci ya nuna cewa kai ba adili ba ne. Su Malam Nuru an yi musu sun rama, su an kawo an yi musu sun rama. Kai ka ce in an yi ma ba ma inda ba ma rusa abin ga za ka yi gaba ɗaya hilin ƙwallo za ka mai da gidajensu. To amma yanzu kai ne annan kana shishi ta in Shi'a cewa su je su rama abin da aka yi musu kaza kaza, wai su malaman da suka rama abin da yan Shi'a suka yi musu wato ta'addanci suka yi. Wannan me wani irin hukunci ne wannan? Yanzu kai Hausar ka kawai shikenan yan Shi'a su ɗora mutane ta'addanci a Sokoto, shikenan sai mutane Ahlus Sunna su kawo idanu su samu su. Wallahi ba ni tsammanin Dr. Idris Bauchi zai fahimce ka akan wannan magana, cewa 'yan Shi'a su yi atakin Ahlus Sunna, sannan Ahlus Sunna kawai su yi rabke kawai suna kallon su. Wallahi ba zan tsammaci cewa Idris Bauchi zai fahimce ka akan wannan ba, saboda shi kansa ya muna da bidiyon sa inda ya bayanai akan cewa duk wanda ya atakin nasu mai da martani za su yi, hasali ma da muggan makamai ma. To kaga wannan yana nuna cewa shi in ayi masa za su mai da martani ma su mai da gidajen mutane hilin ƙwallo. Amma su Malam Nur in an kai musu, an kashe musu malamai, an kashe musu almajirai, kawai su yi galala da baki kawai su ainihi su sa ma 'yan Shi'a idanu. Kaga wannan, bari ma ku ji wata wasiyar da yake ba almajiransa, wasiya ta musamman, wasiya ta musamman.
Wasiyata, duk wanda ya tare ka, wallahi ka in ji an ce an tare ka an yi maka za in ji an ce kai kai. Duk wanda ya tare ka, wallahi ka gama da shi. Daga da wani da zai cewa ai wannan ta'addanci na, doka da ta Allah da ta Nasara duk ta yarda da kariyar kai. Kariyar kai wajibi na.
To kun ji, ya ba da wasiya ga almajiransa ko mutanensu cewa da an tare ka, duk wanda ya tare ka kawai ka gama da shi, domin kariyar kai wajibi ne da doka Allah da ta hukuma. Ya subhanallah, ya subhanallah. To wannan in shine hukuncin kamala Mutala, ya za ka yi ainihi lazimta masu ahli sunna da aka fara yi musu ta'addanci, su sun rama, sannan ka yi tunanin wai cewa ka zo kana tunzura 'yan Shi'a cewa wai su ne 'yan ta'adda? To idan kai baka san abin da kake yi ba, su jami'an tsaro ba mahaukata ba ne, domin su suna da rekod, sun san me ke faruwa a Sokoto, sun san wanda ya fara ta'addanci. Kuma 'yan Shi'a labarin ta'addancin su ai ba ɓoyayye ba ne, ba a cikin Sokoto ba, wurare da dama. Muna a nan garin, a nan yankin Gwandu, mun ga yadda 'yan Shi'a sun kashe mutum a garin Gwandu da sunan da'awa, sun caka ma mutane wuka, sun yi halba 'yan halba, sun yanki mataimakin kwamishinan 'yan sanda a nan garin da mana minike a Yawuri, sun yi atakin ɗin Ahlus Sunna suna wa'azi, da sauran wurare ma ba su lisahuwa a cikin ƙasar nan inda 'yan Shi'a duk ƙarshe sai da ilarsu ta kai su sun katari hafsa hafsoshi suka yi mai renin wayo, aka buɗa musu wuta a Zaria, aka buɗa musu wuta a Zaria. Kuma lokaci guda ka dawo kana ƙoƙarin wai nuna cewa wai wanda waɗanda suke mai da martani gare su wai ta'addanci ne, lokaci guda kuma kana Ahlus Sunna, kuma kai ka ƙi adalci Cewa kai idan aka taɓa mutum guda naku, gaba ɗaya za ku mai da gidajen su hilin ƙwallo gaba ɗaya ma, in ma aka taɓa su kawai su gama da mutum, saboda doka ta ba da dama ka kare kanka. Amma kai doka ta baka dama ka kare kanka da ta Allah da ta gwamnati, amma su Malam Nuru doka su ba su ba ta dama ba, su ba su dama ba. Kawai su abinda an nasu kawai yan Shi'a su yi musu renin wayo, su walakanta su, su kashe su, su kashe musu almajirai, su walakanta su, kawai su kawo idanu su sa. Wannan shine hukunci, shine adalci irin naka. Wannan shine adalci irin naka. Allah ya sawaka. Saboda haka shi ma wannan a taƙaice da muke baku labari, a wannan matsala da ke faruwa, abinda muke ruhewa da shi, shi ma a taƙaice a wannan martani shine muna tambaya shi Malam Murtala, tunda ka hukunta cewa 'yan Shi'a wai an zo an zalunce su, an zalunce su, ai musu menene, in ana son a san 'yan ta'adda a zo a same ka. Malam Murtala, tunda kana cikin garin Sokoto lokacin da wannan waƙiya ta faru, da ka ce an zo an kashe mutane, haka na da list na mutum 40, me yasa a wannan lokaci baka taimaki 'yan Shi'a da aka zalunta ba? Kana ina wannan abu ke faruwa? Kana kallo ana zaluntan mazalumi, amma ka ki taimaka masa. Me a hukuncin wanda ka kallon wanda aka zalunta kuma yana da ikon ya taimake shi? Saboda kaga kuna da ƙarfi, domin kuna da ƙarfin mamai da gidajen mutane a hilin ƙwallo ko? To wanda adda irin wannan ƙarfi shi ke kallo ana zalunta ɗan Shi'a bai taimake shi ba, sai bayan ma abin shekara kusan nawa ma da rushe gidajen 'yan Shi'a kamar yadda ka faɗa, da kashin 'yan Shi'a kamar yadda ka faɗa, shekara nawa, sai yanzu zaka dawo kana kururuwa cewa an zalunce su, bayan ko da aka yi gaban idon ka kuma baka taimaka ba. Yanzu menene amfanin wannan magana taka? Me amfanin ta a wurin 'yan Shi'a? Ba ta da wani amfani, saboda ya kamata a ce tun da zalunta su aka yi, ka yi tsayin daka ka taimaki wanda aka zalunta. Shine zama ahli sunnan ƙwarai. Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Kaga tunda kaga wanda aka zalunta, wajibinka ka taimake shi, me yasa baka taimake su ba? Na biyu, lokacin da ainihi wannan gwamnati take neman yan ta'adda kamar da suka ce wanda suke kashe Shi'a, me yasa baka je ka kai musu wannan list din da kake da ba? Me yasa baka ka je ka kai list din ka ce ga waɗanda ke ta'addanci, don ka yi adalci, ka ba da shaida, ka taimaki waɗanda an ka zalunta? Me yasa baka yi haka nan ba? Kaga in ma dai kai matsoraci kake, ko kuma munahuci kake yi, ko magana da kake faɗa ƙarya kake yi, ko ya zan ƙarya kake, ko munahuci kake yi, ko matsoraci kake kamar yadda ka kira kanka jarumi, baka tsoron mutuwa, ƙarya kake yi. Ya nuna cewa matsoracin mutuwa kake. Kaga nuna Malam Nuru ya ka zama jarumi, domin shi shine amirul jaish na Ahlus sunnan Sokoto wajen fafatawa da mushrikai yan Shi'a. Kuma ko gobe dan Shi'a ya zalunci ahlus sunna, ba a Sokoto ba ko ina, wallahi tallahi ahlus sunna ba za su ƙyale shi. Malam Murtala, za a mai da martani. In ya kashe a kashe shi, in ya sare mutane a sare shi. Ba za mu kwanta wani ɗan iskan mushriki ɗan biɗa wallahi ya cuta mu ahlus sunna mu ƙyale shi ba. In wannan shine zalunci a wurinka, in Shi'a su taba mu, mu kawo mu mai da martani akan su, shi a zalunci a wurinka, ka tabbata ganin wannan zalunci. Ko gobe ɗan Shi'a ya tadda kai bai a Sokoto, wallahi za mu buɗa da shi. Saboda haka mu abinda muka yi imani, shirka da tauhidi ne ke fafatawa, da shirka da tauhidi ana fafatawa. Saboda haka kai tun da kai kana goyon bayan mushrikai, a kai ƙaramin ma shaidani kake, sai ka shiga cikin sahun su a fafata da kai, ka ɗauko rundunar su ka taimaka musu. Ya wannan kururuwa da annan kana yi cewa wai ka haɗa ma DSS, ka haɗa ma, ai kai ke taimakon hukuma, kai ke neman taimakon hukuma, kai ke neman taimakon hukuma. Da sai ka hito da rundunar ka, ka ce kai baka yadda a yawan zalunci gaban ka ba, ka ce in Shi'a su shigo sahun bayan ka, ka shiga sahun gaba a fafata da kai, ka jagoranci rundunar shirka a Sokoto, ka ga wallahi yadda Allah zai yi da kai. Saboda haka muna nan daren, duk ɗan Shi'a ya nune mu za mu nunai. In ɗan Shi'a ya ce kula, mu ce mai cas. In ɗan Shi'a ya kashe mu, mu kasai, ba za mu bari ba. Wannan ita fahimta mu. Kuma kai in baka san wannan ba, shi ɗan Shi'a ya sani. Saboda haka ba wai ba ruwanmu da wannan wani munahuccin shirme. Kuma wannan ita ce sunna ta haƙiƙa, ba sunnan munahuci ba.
Haka muna jaddada ma, muna faɗa ma ɗan Shi'a, in kun ka kashe mu, mu kashe ku. In kun ka ce zaman lahiya, mu zauna lahiya. In kun ka ce jinin mu za ku zubar, mu zubar da jinin ku. Kawai wannan shine. Saboda haka in har ce ɗanin ƙware kake, ka bari duk da za mu buɗawa da 'yan Shi'a, ka zo ka shiga cikin sahunsu, ka zo ka shiga cikin sahunsu, mu tabbatar da cewa ka goge wajen zama munafikin Allah. Saboda haka ka daina wahalar kanka ga neman labari wajen DSS su zo su karɓi. Ai ka faɗa cewa DSS suna da record, amma ai su ba mahaukata ba ne, ba mahaukata ba ne. Kaga kamar yadda nake faɗa, me yasa baka je ka kai wayannan list din ba ka taimaka? Kaga wannan kayan muwafaka da Zakzaky. Lokacin da aka kashe Malam Jafar, Zakzaky ya zo, gari ya ɗau harami. Zakzaky ya zo ya ce ya san maka ya san waɗanda suka kashe Malam Jafar. To amma kuma bai faɗa ba. Yaushe za a zo a kashe babban malami irin Malam Jafar? Hukuma da sauran jama'a idon kowa ya rufe, ana neman suwa ne don a hukunta su. Ka koma gefe ka ce wai ka san ko suwa ne, amma baka faɗi. Kaga in ma dai tare da kai an ka yi, ko kuma ƙarya kake yi, ko kuma su wa'annan da sun ka yi akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninka da su. Wannan tana cikin tambayar da muka Zakzaky a wannan lokaci. Zakzaky, in ka san waɗanda suka kashe Malam Jafar, ka ƙi faɗa ma duniya musulmi, ka ƙi faɗa ma hukuma, ko dai tare da kai an ka yi, ko kana da alaƙa mai ƙarfi da tsakaninka da waɗanda sun ka yi, ko kuma wannan magana da ka faɗa ko da kace ka san su, ƙarya kake, baka san su ba. Ka dai kawai faɗa don ka yi wautar da hankalin duniya kawai da wannan ƙarya da ka saba. Shugaban maƙaryatan Najeriya, Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, la'anatullahi alaihi. Su saboda haka kaga ashe wannan ya nuna cewa wato kai ba jarumi bane. Da sai ka hito kawai ka bayar shaida 'yan Shi'a a ta'addancin su a duniya yana da yawa. Duk jihar da adda 'yan Shi'a za su baka record ɗin 'yan Shi'a, wato 'yan ta'adda ne. Kuma ɗan Shi'a da kake ganin sa zuma ne sai da wuta, wallahi sai da wuta. Shi yasa mu Sokoto ba sassauci. In baka da hujja da zaka kare kanka shikenan. In ka ce muna zaman lahiya, wa in tadfinu da'a la nakfihi. In ka zo muna shikenan, mu je mu yi magana zaman lahiya da kai. Wa in tabasul harba, in kun ka tadda yaki, kun ka ce a ku ba zaman lahiya kawo ku ba yaki, a la naqudi, ai mu ma za ba a zauna za mu yi ba haka kawai muna kallon ku ka kashe mu. Wa in taksidu li dami, in kun ka ce wa in taktuluna, in kun ka ce a ku ba ku bari a zauna lahiya, kashe mu za ku yi, a nuqattilukum, mu ma kashin ku za mu yi. Wa in taksidu li dami, in kun ka ce jinin mu za ku zubar, a naksidi, mu ma sai mun hina ku. Amma abin da kowa sani a Sakkwato, da awa mun ka ba muhimmanci, kuma da'awa muke yi na bayanin falalar sahabbai da girman sahabbai da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kare daraja annabi. Yan Shi'a sun kace ba su yadda ba sai sun zubar da jinin mu. Shikenan kawai, Malam Murtala, kana tsammanin kawai sai mu zauna hagaga da baki kawai muna kallon su? Kuma ƙarya kake yi, kada Allah ya sa kai adalci. Ai ga maganar da kai ka faɗa cewa in an taɓi mai aƙidar ku za ku mai, ka ce kan ma ya bari a yi mai ya fara. Ka ce ma ya fara ma ka a kawo ma labari, wasiya ta ka bari Khalida ga ta nan zuwa ga mutanenka. Kaga wannan ya nuna kai ba adalci kai. Wannan karatun naka kawai 0 over 100, Malam Murtala, 0 over 100. Baka ci ko guda ba, baka ci ko guda ba, saboda gaba ɗaya ka gina hukuncin ka akan son rai, gaba ɗaya akan son rai ka gina karatun ka kawai, ba wata madogara. Saboda haka a takaicen takaitawa, a wannan shine abin da muke iya fahimta. Sannan bale ma zan ruhe maka, Malam Murtala, da karatun bayanin da malamai magabata mu suka yi akan matsayin su 'yan Shi'a. Zaka ce kila wani can a gefe zai iya cewa, ah to ku kawai ku mai da 'yan Shi'a kaza kaza kaza. Eh, ba za mu zauna kawai kaɗi wasu shaidannu 'yan iska, 'yan iskan gari, dujjalai, su zo kawai suna zagin sahabbai a cikin masallatayenmu na sunna ba. Ba za mu bari ba. Kuma mu yi musu magana mu ce su zo da dalili, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Su za mu baka matsayin dalilin da ya ɗibe mu haɗa da 'yan Shi'a, kuma ba za mu gushe ba adawa tsakaninmu da su ila yawmil qiyamati, sai ran da sun ka tuba. Ba abu ne da ya shahi son ran mu ba haka kawai saboda son rai. 'Yan Shi'a tantiran mushrikai ne, arna. Kuma malamanmu suka tabbatar mana da wannan. Zan fara da littafin Sheikh Mujaddiddin ta gamu da Hullahu bi rahmatihi, Sheikh Usman bin Fodi, Tahqiqul Ismati li Jami'i Tabaqati Hazihi al-Umma. A daidai shahi na 10, hukumu man dallala al-umma wa ala ra'siha sahaba, hukuncin wanda ya jingina wato ainihi al'umman manzon Allah sallama ga bata, wadda take sahabbai su ne wato sahun gaba nata. Da bakin sahabbai har zuwa wannan karni namu, duk wanda ya jingina bata ga al'umman manzon Allah sallama, ya yi mata hukuncin ta ɓace. To ga hukuncinsa a ciki. Zan karanto kai tsaye can maganar da Malam ya faɗa cewa qala Ali bin Husamuddin ash-Shahir bil Muttaqa fi kitab al-Burhan fi alamat al-Mahdi akhir zaman, qala Ahmad bin Hajar al-Asqalani, yace Imamu Ahmad bin Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi ya ce wa man kafara sahaba, duk wanda ya kahirta sahabbai, aw dallala al-umma, ko ya jingina al'umman manzon Allah da bata, ya ce al'umman manzon Allah ta ɓace, fa huwa kafirun, wannan mutum ya kafirta. Inta. Shehu Usman ya ce qultu, ni kuma nace wa kadhalika kullu man shakka fi takfirihi, wannan hukunci haka yake ga duk wanda ya shakka zaman sa kafiri, kama bayyanahu Ahmad bin Hajar Haitami fi kitab Zawajir, kamar yadda Imam wato Ahmad ibn Hajar Haitami ya bayyana da shi a cikin kitabun Zawajir. Shehu ya ce ni nike cewa, ni Shehu ta game da hula biramati, wannan hukuncin kafirci ya hau duk wanda ya shakka zaman mai kahirta sahabbai kafiri. Zakzaky na kahirta sahabbai ko bai kahirtawa? Zakzaky yana kahirtawa. Zakzaky ba kahirta sahabbai ba, ya ma ce ainihi hatta annabawan Allah yana walakantarwa. Zakzaky ha annabawan Allah yana walakantarwa, wanda shi sa Alƙali Iyad a cikin Ashifa yana lisaho abubuwan da ke kafirta mutum, yace wa kadhalika naqta'u bi takfir kullu man qala qawlan yatawassalu bihi. A ba wannan ba ma, yake cewa naqta'u bi takfir rafida ya annahum yufaddiluna ala anbiya illahi. Muna yanke hukuncin zaman 'yan Shi'a kafirai yanke ba tare da shakka ba, domin suna fifita imamansu akan annabawan Allah. To Zakzaky yana cikin masu wannan, muna da bidiyon sa, ka iya same shi ko ina. Ya tabbatar da cewa Sayyidi Ali ya yi annabawan Allah duka, ya toge kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga tilas. To suna kahirta sahabbai da Zakzaky da Khumaini da duk wani yaron da duk wani dan Shi'a da ya kwana Najeriya, duk da yake isna ashari, abinda a fahimta su duka sahabbai batattuna. Jati ba da wafati Rasulillahi illa min thalath. Haka ainihi Buharin su shine Muhammad bin Yaqub al-Kulaini la'natullahi alaihi ya faɗa a cikin kafinsa cewa sahabbai bayan rasuwar manzon Allah duk sun ɓace, sun yi ridda. Saboda haka wannan shi a hukuncin Zakzaky da wanda da wani ɗan kuci kubanin ɗan Shi'a Sokoto da ɗan Shi'a Bauchi da ɗan Shi'a Najeriya, duk inda ya kwana. Kaga kenan wannan mu a wurin mu magabatan mu su shehu sun haɗa mana shakkar zaman su Zakzaky arna kafirci ne ma. Kaga kenan mu idan mun ka gane su mun ga abokan yaƙi, idan muka gan su mun ga arna, mun ga abokan haɗa. A gabanin in je ga maganar da Malam Shehu Abdullahi yayi, bari in haɗa wannan magana da abin da shi Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Sarimul Masaluli, shahi na 437 a nawa bugu. Domin abin da ya sa tsakanin in je wancan, wannan abin da Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa ta yi muwafaka daidai wa daida da abin da, na'am, ta yi muwafaka daidai wa daida da abin da wato ainihi a Shehu Usman ya faɗa. As-Sarimul Masaluli ala Shatimi Rasuli, littafi ne Shehul Islam Ibn Taymiyyah, a ƙarƙashin fasalin fi tafsilil qawli fi sabbi sahaba, fasali mai bayani tantance zance game da zagin sahabbai. Shehul Islam ya ce wa amma man jawaza zalika ila an za'ama, wanda ya ƙetare iyaka cikin yan Shi'a har ya riya cewa annahu murtaddu, su sahabbai sun yi ridda ba da Rasulillahi, Alaihi salatu wassalam, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, illa nafaran qalilan, sai ya jama'a ya tsito, la yabluguna bid'ata ashara nafsan, da basu kai mutum 10 wani abu ba, aw annahum fasaqu amatuhum, ko kuma sun zan fasikai ga baki ɗaya. Fa hadha la raiba aidan fi kufrihi, irin wannan dan Shi'a, irin wannan rafidi, ba wani kokonto ga zaman sa kafiri, la'annahu mukazzibun lima nassahu alquran, don ya karyata abin da Qur'ani yayi nassi a kansa, fi gairi mawdi'in, ba wuri guda ba, wurare daban-daban daban, min rida anhum, na cewa Allah ya yarda da su, wa sana alaihim, Allah ya yabe su. Bal Shaykh Islam Ibn Taymiyyah ce kai a jama'a na magana, man yashakku fi kufr mithl hadha, mai shakka kahircin irin wanga mutum, fa inna kufurahu muta'ayyinu, kahircin sa ya ayyana, ayyanannen kahirci gare shi. Mai shakka fa shi kafiri ne, mai shakkan kafircinsa shi kafircinsa ayyanannen kafirci, ka nune shi ka ce wani kafiri kake, in ji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Kaga wannan magana ta yi muwafaqa da mi ta haqiqul ismati li jami'i tabaqati hadhihi umma na Sheikh Usman bin Fodi. To kai malamin talaba musan inda ka kama ba, kai dai baka tare da Dan Fodiyo, kai baka tare da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. In dai za ka ga cewa abinda ya faru a yan Shi'a Sokoto ba daidai bane, laifi ne, tare da sun wa mutane ta'addanci, kuma tare da tallar shirka suke yi, tallar shirka suke yi, arna ne, kafirai ne. Gashi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah tabbatar shakka ma ga abin nan ɗinsu kafirci ne. Shehu Usman ya tabbata shakka ma ga kafircin su shi ma kafirci ne mai zaman kansa. Bari mu ji abin da Shehu Abdullahi ya ce ta game da Hullawa Biramati. A Shehu Abdullahi shi ma ya faɗa a cikin wannan littafi nasa Ta'alimul Anami, Ta'alimul Anami, ya ce a daidai shafi na 19, Ta'alimul Anami, ya ce wa amma man sabba sahaba, amma wanda ya zagi sahabbai radiyallahu anhum, Allah ya da su, fa in qala kanu ala dalalin wa kufrin, idan ya ce sakan bata suke kuma sun kafirta, zagin da ya kai musu ya kai ga jingina musu da zama bataci ko kafirai, fa huwa kafirun wajibul qatl bihi, ya kafirta, kuma wannan magana ta wajabta kashi ne. Kaji ko kai malamin talama, wannan magana ta wajabta kashin sa. Shi malamin talama, wannan magana ta wajabta kashin sa. Shi Abdullahi ya faɗi wannan magana. Mu koma ma Imamu Ibn Kathir ad-Damashqi rahmatullahi, al-Hafizu ad-Damashqi rahmatullahi alaihi, a cikin littafinsa Al-Bidayatu wan Nihaya, shahi na 342, Al-Bidayatu wan Nihaya. Na'am, Al-Bidayatu wan Nihaya, Al-Bidayatu wan Nihaya, mujalladi na 3 na Alhafizu Ibn Kathirin Damashki rahmatullahi alaihi. Yace wa an Ali radiyallahu anhu, yace wa hadha alhadithu thabit fi sahihaini wa ghairihima an Ali. Ya kawo hadisi ne gabanin wannan magana game da abin da ya shafi wato tabbatar da wasairi Ali da ya tabbatar da cewa su ahlul baiti ba wani abu da an ka bar musu na wasiya. Duk wanda ya ce ahlul baiti akwai wasiyar da an ka bar musu, ƙarya yake yi, munafikin Allah ne. To shine Ibn Kasir ya ce wa hadha alhadithu thabitu sahihi sabitun fi sahihaini, wannan hadisi tabbatacce yake a cikin Buhari da Muslim wa gairihima da wani su, an Ali, daga Sayyidi Ali, Allah ya da shi, radiyallahu ta'ala anhu, ya ruddu ala firqatir rafida, yana raddi ga ainihi jama'a yan Shi'a, fi za'amihim anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilaihi bil khilafa, cewa suna riya wai manzon Allah yayi wasiya da Sayyidi Ali khalifan sa ne baya gare shi. Wannan hadisi na ƙaryata su cewa ƙarya suke yi. Walau kana al'amru kama za'amu, da wannan al'amari na kalifancin Ali kamar yadda yan Shi'a ke riyawa haka abin yake, lama radda zalika ahadun min sahaba, da ba za a samu mutum guda daga cikin sahabbai da zai ce bai yadda ba. Fa innahum kanu adawa lillahi wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallama, domin sahabbai sun yi kowa da'a ga Allah da manzon sa sallallahu alaihi wasallama, fi hayatihi wa ba'da wafatihi, tun lokacin da manzon Allah na raye da bayan rasuwar sama, min an yaftatu alaihi, bisa ga a ce sun wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zagon ƙasa, Ba zai yiwu ba. Fa yuqaddimu ghayra man qaddamahu, su ɗauki wanda ba shi annabi ya gabatar ba su gabatar da shi. Wa yu'akhiru man qaddamahu bi nassihi, su mai da wanda annabi ya gabatar su mai sai baya da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yi ga haka ne gare su ba. Hasha wa kalla, ya ce ko alama, ko alama. Walima, ya ce saboda mi ma za su yi haka nan? Wa man zanna bis sahaba ridwanullahi alaihim dalika, duk wanda yawa sahabbai wannan zato, Allah ya yarda da su, faqad nasabahum bi ajma'ihim ila al-fujuri, ya nuna saharon sahabbai gaba ɗaya sun zan fajirai. Wa tawadau ala mu'anadati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuma sun haɗa kansu wajen wa annabi taurin kai. Wa mudadatihim fi hukumihi wa nasihi, da kishiyantaka annabi a wajen hukuncinsa da nassinsa da yayi akan cewa Ali khalifa. Wa man wasala minan nasi ila hadha al-maqam, duk wani dan shi'a da ya hau wannan mataki, faqad khala da qatal islami, duk mutumin da ya hau wannan mataki ya cire giyar musulunci a wuyansa. Wa kafara bi ijma'il a'immatil alami, kuma ya kafirta bisa ga ijma'in manyan malaman duniya. Wa kana iraqatu damihi, kuma zubar da jininsa, a malale jininsa, a hallu shine mahi zama halat min iraqatul mudami, bisa ga zubar da giya. Zubar da jini ne mai wannan aƙida ya yi zama halat bisa ga zubar da giya. Kaga wannan magana ta Imam Ibn Kasir ta yi muwafaka da wa? Ta yi muwafaka ita kuma da abin da Shehu Abdullahi ya faɗa. Magana Ibn Taymiyya ta yi muwafaka da abin da Shehu Usman ya faɗa. Magana Ibn Kasir ta yi muwafaka da abin da Shehu Abdullahi ya faɗa. To amma ba mu san inda Malam Murtala yake ba. Baka gehen Imam Ibn Kasir, baka gehen Shehu Abdullahi Gwandu. To abin da zai baka mamaki, na so in ƙara da wannan sharhu da ibana, Ibana su sugura, amma mu takaita na ai ina ganin wayan gama da mai sun wadace mu ko saboda lokaci. To abin da zai baka mamaki yadda Malam Murtala ya rutsa, ya rutsa, ya ji cewa wayannan dajjalai yan Shi'a munafukan Allah wai abokan tahiyarsa ne. Bari mu karanta masa abin da Imamu Ibn Qayyim al-Jauzi ya faɗa cikin littafin Hadil Arwahi ila Biladil Afrah. Hadil Arwahi, abin da ya faɗa akan yan Shi'a abokanka. A daidai shahi na 206, Hadil Arwahi ila Biladil Afrah, Imamu Ibn Qayyim al-Jauzi, Hadil Arwahi, shahi na 206, fasali mai bayani akan ganin Allah a cikin aljanna, cewa masu imani za su ga Allah da idanunsu a cikin aljanna, kamar da Shehu Usman bin Fodi ya tabbatar a cikin littafin sa Usuluddin da kuma Ihya Sunna. Wa ru'yatu ta'ala lil mu'minina yawmal qiyamati haqqun, mu'minai a ranar kiyama ganin Allah gare su gaskiya ne. To a ciki bayan ya kawo magana za a ga Allah a ranar kiyama, ya ce amma munkirai zindiƙai suna musu, suna cewa ba su yadda ba. Sai ya ɗebo maganganu daga ya ce yake faɗa daga ciki, ya ce wa rafidatu alladhina hum bi haba'il shaytani mutamassikuna. Daga cikin masu inkarin ba su yadda ana ganin Allah ba, ya ce akwai yan arrafida, su ne yan Shi'a, alladhina hum bi haba'il shaytani mutamassikuna, wa'anda su yagwagen shaydan shi sun karika, ba hablullahi suke riƙe da shi ba. Ubangiji ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To su ba yaggiya Allah sun karika ba, yaggiya su duk shaydan nan. Wa min hablillahi munqadi'una, yaggiya Allah da anka ce a riƙa shine Qur'ani, sun kace wannan yaggiya. Wa ala masabata ashabi rasulillahi akifuna, sun yi itikafi, zaman daɗe akan zagin sahabban manzon Allah sallam, ba su da aiki illa shi. Sannan sunna da mutanen sunna ba su da aiki illa yaƙi da su, ba su da aiki illa yaƙi da sunna da mutanen sunna. Kaga ashe Ibn Qayyim ya ce ashe yan Shi'a, duk inda kaga dan Shi'a muharibi ne, abokin gaba da faɗa da yaƙi ne tsakani ne da ahlus sunna. Wali kullu aduwwin lillahi wa rasulihi, sannan duk wani maƙiyin Allah, duk wani maƙiyin manzon Allah, wa dinihi, duk wani maƙiyin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musalimuna, zaman lahiya suka yi da shi. Ya subhanallah, ka dubi Zakzaky, babban aboki ne cikin Najeriya, shi Apostle Yohana Buru. Babban abokin Zakzaky a Najeriya, Pastor Yohana Buru. Kaga malam yayi gaskiya. Wali kullu aduwwin lillahi wa rasulihi wa dinihi musalimuna, duk inda yake wani maƙiyin Allah ya bayyana, sai yan Shi'a sun zauna lahiya da shi. Amma wali sunna wa ahliha muharibuna, da mutanen sunna da sunnat masu abokin gaba ne, za su yaƙi da kai in kana bin ahli sunna. Wannan na nuna mana cewa ashe akwai ahli sunnan baki, sannan akwai ahli sunna na gaskiya. Wannan ya nuna cewa Malam Nura na ta'ala Hausare, Imamu Jaish na yaƙi da yan Shi'a maƙiya Allah masu waga sifa, ya nuna babu shakka ahli sunna ne wal jama'a. Ya nuna ashe ba munafikin ahli sunna ba ne.
Tun da kaga 'yan Shi'a suna yaƙi da shi, tun da kaga 'yan Shi'a suna faɗa da su Malam Kofa, Allah ya ƙara musu kariya. Ya ce kullu ha'ula'i an rabbihim mahjubin wa an babihi madarudun. Duk waɗanga an sha makance su daga ainihi ƙofa Allah, kuma an kore su ga wato ainihi ga ganin Allah, an sha makance su, sannan an kore su daga ƙofa Allah. Ka ji abin da Imamu Ibn Qayyim ya gaya maka siffar 'yan Shi'a. Duk wani ahli sunna da sunna da mutanen sunna za su yi yaƙi da kai. Duk wani maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin addinin Allah da manzo, sai su kuma shine abokin tahiyarsu. To Malam Murtala, wayannan su ne abokan tahiyarka, wayannan su ne kake ganin an zalunta, wayannan su ne kace ma DSS kana da ainihi sirrin a zo suka ba da sirrin an zalunce su, wayannan su ne kace wa ƴaƴansu su yi shirin hada da ainihi ahli sunna su je su yaƙi su Malam Nuru saboda su sun ka kashe musu mahaifa. Su ne ka tunzura su cewa ƴaƴansu su je su mai da martani gare su ko? To amma abin da ya bani mamaki, me yasa lokacin da ka tashi wannan magana baka ce ƴaƴan 'yan Shi'a wai shi ke ba su Malam Nura tsoro, ƴaƴansu sun girma? To su Malam Nura ƴaƴansu ba su girma ba? Su ƴaƴansu na can jarirai ko? Wai ƴaƴansu sun girma suna gudun su rama, saboda haka kai duk wanda aka kashe ma uba ne in bai rama ba to shege ne ko shige an kai an haife shi. Ai ba haka ya kamata ka ce ba. Idan kai zarumi kake ko zaka wa 'yan Shi'a adalci, ka ce ya ku 'ya'yan 'yan Shi'a, tunda an kashe muku ubanninku, ku zo ni a ubanku in jagorance ku yaƙi, ku zo bayana in jagorance ku yaƙi mu kwato jinin ubanninku da an ka kashe. Wannan shi zaka yi ka samu girma a wajen 'yan Shi'a in shi kake nema. Amma in ubanne an kashe baka taimaki ubanne ba, 'ya'yan yanzu sun taso su ma ka ce su taice inda aka kashe ubannin su, su ma a kashe su kamar yadda ka faɗa. Kai kana ina? Kai kana can gehe ko? Ya kai an kare ka zo ka yi babatu ka ce ma DSS da commissioner 'yan sanda kana da list. A to a zo a iske Murtala Asada, ya zo a iske Murtala Bello Asada, ina da list na mutum kaza, ku to in baku. Ya subhanallah, in kana girma neman girma ga 'yan Shi'a baka samu girman ba. Kuma ku 'yan Shi'a in kuna ganin shawara ya baku, to shikenan, bismillah ku, bismillah ku, ƙofa abu da take. Wallahi ahli sunna in duk abin da kuka ji akan bid'a ku ta Shi'a, muna jin uba ne akan sunna. Duk abin da kuka ji, in kun ce zaman lahiya mu zauna, in kun ce ba a zaman lahiya, in dalili bai muku sai kun yi mana ta'addanci, wallahi a shirye muke murama in muna karewa da mu da ku. Kuma mu ba babatu muke yi ba, ƙasa mu aka gani ƙasa, aiki muka yi ƙasa, ba babatu muke yi ba. Kuma ba wani wanda ya isa duniyan nan ya ce mu bari dan Shi'a ya mana ta'addanci mu kawo idanu mu sami shi, wallahi ba isa ba. Kama ba ɓata ma kanka lokaci wai kana da kaza wajen DSS, kana da kaza, ka gaya ma commissioner, ka gaya, kana muna huccin ka na banza. Kuma in zarumi kake ka hito aka jagorance su lokacin da za ku je rosan hubbare, ku hito tare da su, ku je ku roshe tare, sannan lokaci guda ku je ku yi ramuwa, ku mai da gidajen mu hilan ƙwallo. Wannan sai in Shi'a za su san ka taimake su. Amma muna huccin kai ta zama da takarda kana boyo, wai kana jiran a taimake ka zo ka ba da, kana nan kana list, haka za ka kare da list ɗinka, wallahi ba abin da zai kai ka. Allah samu dace. Sannan da ƙarshe zan rufe magana ta, akwai wasu malamai da 'yan siyasa da shi Malam Murtala ya ambata, suwa malam wani, suwa malam wani, su malam wani dawa dawa, ya ambace su wai Malam Nuru wai da zarar ka saba ma siyasa tai shikenan, in baka siyasa guda da shi sai ya ce wai jinin ka ya halatta ko ya ƙoƙarin kashe ka. Akwai malamai waɗanda saboda takurar da ya musu sai da sun ka ji kansu awa an sa su cikin duro cikin Sokoto, awa an sa su cikin duro an ruhe da murhi. Zabban dariya. Malam Nuru bai gwamnan Sokoto, bai sarkin musulmi. Kai ka san duk wanda saboda Malam Nuru Hausare ya ji bala'i ya yi mai yawa cikin Sokoto, awa an sa cikin duro da marhi, wallahi wallahi wannan mutum ko ya sani ko kai ya sani munafikin Allah ne. Ai ina ganin ko gwamnan jiha bai kamata a ce wai ya takura ma hakka ji kana malamin addini, hakka ji Sokoto ta zama ma bala'i, hakka hito ka hau duro ka rance da Allah wallahi ni ba dan Shi'a ba ne. A babu rami, mi magana rami. Sannan su malaman da ka ambata su ɗaya malamai a Sokoto, duk ina sauran malaman Sokoto suke, me yasa su ba a tuhumce su ba? Saboda haka a wannan lokaci da wani ɗan siyasa da malami, duk wanda kaga su Malam Nura sun zura ma idanu, Wallahi wannan yana aiki na yana irin halin da Malam Murtala Asada yake, yana munahutta ahli sunna, yana ƙoƙarin taimakon 'yan Shi'a. Shi ko Malam Nuru, duk sanda ya gano ka, ko kana ɗan siyasa, ko kana malamin addini, ko kana almajiri, ya fahimci cewa abin da an manufarka ka taimaki Shi'a akan ahli sunna, wallahi zai yaƙe ka. Wallahi zai yaƙe ka. Da ya gano ka, komai rawaninka, in rawaninka ya kai girman Sokoto, wallahi Malam Nuru in ya gano munahukin Allah kake, ka haison 'yan Shi'a da ahli sunna, wallahi zai yaƙe ka. Saboda haka waɗannan malaman da ka jero wai cewa mai Malam Nura ya kaza kaza, to na musu asiri kawai kai, wallahi ba taimakon su kai ba. Waɗanda ma ba su san da abin da sun kai ba, ka fallasa su ma, ka ma fallasa su, baka taimake su ba. Saboda tambaya, su ne su kaɗai ne malamai a Sokoto? Sannan an san kowa, duk sanda ka ga Malam Nuru na gaba da kai, lallai babu shakka ka sani da kai ɗan Shi'a ne ko kana taimakon 'yan Shi'a. Don Shi'a amirul jaishi na ahli sunna a Sokoto na yaƙa Shi'a, mushrikai 'yan Shi'a. Saboda haka duk malamin da ya ga Malam Nuru na harara tai, ya san aikin da a can yana yi. Don Malam Nuru ba mahaukaci ba ne. Saboda haka kuma ba shi ɗaya malami Sokoto ba, kuma yin almajiri ne, ba shi ɗaya almajiri Sokoto ba. Me yasa sauran suke zaune su lahiya lau? Saboda haka kaga wa'annan ya nuna kawai tona musu asiri kawai kai, tona musu asiri kawai kai. Saboda haka a taƙaice insha Allah nan za mu takaita wannan martani namu shi ma a wannan gaba insha Allah. Allah ya samu dace, da fata Allah shi muna muwafaka. Wannan shine insha Allah gaba ta biyu da muka yi, wanda kamar yadda na faɗa a wancan karatun da muka yi na masu ƙoƙarin wai sai sun kwato ma 'yan Shi'a haƙƙinsu da list da menene da sauransu. Ka je ka samu martanin da muka mai suwa ma Farfesa Ibrahim Makari da ainihi Digital Imam da ainihi Junaidu Bauchi akan wai ƙoƙarin cewa a biya 'yan Shi'a diyyar da an ka kashe 'yan Shi'a a Zaria, a biya su diya, a roƙe su gafara, kila sanadiyya haka shi yasa azabar da mutane suke ciki yanzu Allah ya sako mutane azaba saboda an kashe 'yan Shi'a a Zaria, kamar yadda Farfesa Makari ya faɗa. Kaga wani lokaci malami ya haito yana magana a wa sai da yau ɗebe ɗebe. Ya saka ce duk sauran al'ummar da ana ta kashewa cikin Najeriya ba wanda Allah zai hushi saboda kashe sa sai 'yan Shi'a, sai mushrikai 'yan Shi'a arna. Kuma su sun ka takaro makan su jidali ko jaki na aikin da 'yan Shi'a sun kai a Zaria wajen taron shugaban sojoji. Amma kawai sai ga Farfesa Makari ya hito yana cewa wai saboda an kashe mutane an zo kamar ka samu shalto kana fesa ma kyankyasai kaza kaza kaza, saboda haka akan haka Allah ya hushi shi a nashi gani, don haka a je a biya su diya, a neme su su yi haƙuri, kada Allah ya sa su yi haƙuri. So ka je ka samu wannan martanin da muka Farfesa, duk shirmen banza na, ku daina bata mu kanku lokaci wajen wayannan arna. Ku daina bata mu kanku lokaci, Allah ya samu dace. Insha Allah wannan shine lokacin mu a takaicen takaitawa. Idan buƙata ta kawo ta nemi mu faɗaɗa kuma insha Allah za mu faɗaɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.